Allah ya yi kira ga bayi managarta, ya ce wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah. Dan Allah jama'a, ku tsayar da sallah ta nuna ka ai sallah? To idan mutum ya zo ya ce shi a ɗauke shi zai wa mai kuɗin Amurka aiki, zai je ya ja baki ya murɗa ya ce kar a yi sallah. A ce kai ne wa? Ya ce shi ne mai tafsirin tsalle-tsalle, ko ya ce shi ne mai tafsirin Nasarar Islam, amma ka yi sallah a ina ka samu? Wace gogewa ta zamani, yana harka da likitocin hu. Ka ɗau binni ba gamu. Allah ka keɓo bayi. Wallahi waɗansu shugabannin ƙasashe, wallahi waɗansu gwamnoni, wallahi waɗansu sarakuna, wallahi sanadin ɓatansu jan baƙi da wasali a karkace na wane da wane. Miyagun malam bala'i. Shi mugun malami in ya tashi ya ɓanna, duk sharrin Iblis, sai Iblis ya ce a to shine ɗan rakiya, ka san sun ɓata. Allah ya mana tsari. In ba kafirci ba, zai ɗauki ayar Alƙur'ani ya ce wai da ita zai magana ya ce ka ai sallah? In ba kafirci ba, wa zai ɗauki ayar Alƙur'ani ko hadisi ya ce ka a daidaita sahu? Wallahi sai dai in ya yarda zai shiga wuta ga dangada. Eh to ai bai ganta ba a nan duniya, kuma bai yi imani da ita a zuci ba. Allah ka kebo bayi. Jama'a, neman ba girma suke da kwaɗayi. Wallahi tallahi wayan sai tsalle-tsallen da suka je suka rudi gwamnoni da waya, suka koma gidansu suka hana su sakat don tsabar lashe-lashe. Yanzu gwamnonin ba sa yarda su zauna kusa da su, wai suna tsoron fatalwa, sai su yi wata ba su gansu ba. Ba su ga Allah, ba su ga gwamna, ba su ga Allah, ba su ga minista, ba su ga Allah, ba su ga director. Tsakaninsu da Allah sun wa Allah ƙarya, sun soki fiƙihun musulunci, sun soki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zazzagi malama na musulunci na da da na yanzu. Wallahi jama'a, ai arzikin da Allah ya mana gaba ɗaya shine ya bar ƙofar tuba a buɗe. Akramaka Allah, ka tuba. Yawa gafa nan da da ka iya karatu ɗin nan, ka zama malamin Yahudu, yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi. Malamin Yahudu za ya karatu na cin kaca, amma shi aikinsa ya karkatar da kalma Allah ya bar gurin da take. Wanda dai ya zo ya ce ya gano gurin da ba za a yi sallah ba, ai ba sai ya yi dogon bayani ba, an san ya canja magana. Maganarsa yake yi ba ta Allah ba. Allah ya kiyaye mu. To jama'a, wani ya tafi neman kuɗi ne dan ya nutsu. Jama'a, akwai wanda aka kama shi ya saci biliyan, mu ce 10, biliyan 10. Tarin kuɗin ai zai cika akakunnan, ko ba zai cika ba? To bai samu kuɗin ba, to kuma yana kirkiri. To ina nutsuwa? Wani kuma soja ne, sai aka ce an ce ku tsara gwamnan Borno. Sai ya ce wallahi gwamnan Borno yana tona asiri, yana cewa wai a ɗebe su a kawo mazauna gurin. Sai ka ce su masu rikide su zama yan Boko Haram, a haɗa baki a ƙarshe da masu tsaransa. Jama'a, rai a hannun wa yake? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan rai a hannun Allah yake ba, da yanzu gwamnan Borno da sai tarihi. To ni in gwamnan Borno kuke faɗa, to ni fa a nan gurin da ina wa'azi, ba dan rai a hannun Allah yake ba, da ina nake? Da ina su Allah mu? Allah kare mu gabaki ɗaya. Aka turo wani wai ya zo ya nuna a Sheikh Alhaji Abubakar Muhammadu Gumi kirki, ya zo da shi ake sallah, ake sallah, ana Sai ina karantarwa kullum da asuba, ya sauke shi a zan kusa da abun nan, ashe da bindigarsa an aiko shi wai ya kashe shi. Ya dinga jin karatu sai musulunta. Wata rana malam ya zo zai wuce, sai ce to shi yau yake son zai abin nan, an yi sallah. Ya ce amma ina so ya ga malam wata magana. Ya ce ya gan shi nan, ya ce an turo shi ya zo ya kashe shi. Ya ce wallahi Allah ya lambata maka a karatunka. Ya ce ya tuba. Da saboda haka zai koma, Allah ya ƙara maka kariya malam. Ya ce amin. Yawwa, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل.
Allah ya yi wahayi zuwa ga manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga duniya duka. Dan manzon Allah ne, min Allah ila kafatin nas bashiran wa nadhira. Allah ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul ka ce lan yusibana, har abada ba abin da zai same mu, illa ma kataba Allah lana, sai abin da Allah dama ya rubuta lana, za mu shige shi cikin rayuwa mu tashi da riba. Allah ya ba mu alheri ko da ɗaci ko da zaƙi. Ko maulana mu Allah ne mai taimakon mu. Kowa da kowa da Allah ya yarda musulmi ne shi, to wa ala Allah fa yatawakkalul mu'minun. Masu imani mu dogara ga Allah kawai jama'a. Da Allah ku sauƙaƙa wa kanku. Wallahi tallahi kaka bata kyan da Allah ya maka. Inna Allah ta'ala jamilun yuhibbul jamala. Allah mai kyau ne, ba abin da ya kai Allah kyau, shi ya san iya kyansa, yana cikin mutashabihu. Yuhibbul jamala, da abin da yake mai kyau Allah yana son sa. Wallahi daga cikin abin da wato dan adam yake burgewa da shi akwai karan hanci, ko babu? Aka ce wani balarabe na jahiliya ya kwalla fare da wata matarsa, sai aka zo yaƙi ya karye musu, aka kama shi. Sai ta ga hankalinsa ya tashi, sai ta san daga cikin damuwarsa akwai ita kanta. Ta tashi ta kewaya haka, ya ta ɗauki wuƙa sai ta yanke hancinta, ya ta riko ta ce masa, mai gida ka gani? Ta nuna masa fuskarsa ba hanci, ta nuna masa hakinsa, sai ce al'ana ɗabar mautu. Ya ce yanzu kan, ya ce mutuwa ta yi daɗi tunda ba mai sha'awar matansa bayansa, ta yanke hancinta. To Yahudu da ya tashi sharri sai ya ce komai karan hancin mutum kumunan nashi sai ya yi kama da dodo. Wallahi tallahi in mutum ya ga dama sai ya sa safar hannu, za ta rage makyau ta ƙafafa, in ya sa tabarau fa, in yawa hancinsa alkyabba fa. To, wannan abubuwa wato iyakan namu faɗa, amma da Allah kai tsaye da ranka ka duba ka gani wani irin cin mutunci ne wani. Matasa ba hanci, dattijawa ba hanci, maza ba hanci, mata ba hanci, suwa wanda suka samu maganin mutuwa wai.
Allah ke bayi.
Amma mu a musulunci wallahi tallahi mutuwa ba ta da magani. Bahaushe ma da ya riga fahimci wannan gurin da ke ce wane mutum ya ce in ji mutuwa. Yawwa, wallahi liƙe-liƙen menene menene muna na kai da komai, da Allah da Allah a tuba kawai. Allah ka ke bayi. Yawwa, yan siyasa dan Allah muna haɗa ku da Allah, muna fa bin ku bashi. Wallahi ni na san alƙawuran da kuka mana akwai ilimi. Da haka da na ji wani mugun minista ya ce wai ka ai karatu mai kira, kuma alhamdulillah an ce shugaban ƙasa ya ce a buɗe karatu ka a kansara mana shekara karatu ta bana, amma fa wai ne haka ne ko kuwa waiwai ne? Wato Allah ya wa shugaban ƙasa albarka.
Allah ya raba shi da babbaƙun mabiya. Bayan haka, sojoji, a jama'an Najeriya sun yarda da ku, tunda suka ɗauke shugabansu suka ce ku ne masu tsaron shugabanmu duka, to kar ku ci amana shugaban ƙasa. Sojoji, talakawan kowace jiha mun yarda da ku, shi yasa muka ɗauki amanar gwamnoninmu muka ce ku ne sai da ku za su fita da ku da mobile da kaza. Don Allah, mun ba masu tsaro amana ko ba mu ba su? To da Allah, sojoji, ɗan sanda, kwastan, waye waye, na san da masu kyau cikin ku. Don Allah kar ku bari marasa kyau su ɓata muku sana'a. Amma wallahi ko an haɗa baki da ku don ku raba mutum da rai, wallahi tallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ba zai mutu ba sai ranar da kwana sai kare. Dan da yanzu gwamnan Maiduguri da baya nan. To yana nan ko baya nan? Wasu abin da suke so su razana shi kai ya magana, ya ce wayansu sojoji ne, ba 'yan Boko Haram ba ne, in ji shi ba. Amma ni ba ni na ji ba, an ce an faɗa haka. Ka ya kamata da shugaban ƙasa da gwamnoni da manyan sojoji da ministoci, don Allah ku yi taro. A ce a ba mutum gadin shugaban ƙasa yana fafan kashe shi, a ba mutum gadin gwamna yana son kashe gwamna, a ba mutum gadin shugaban 'yan sanda yana son kashe shugaban 'yan sandan, a ba mutum gadin shugaban sojoji yana son kashe shugaban sojoji. Ta wannan wace irin ƙasa ce? Wai na kuke so ku kai mu? Sai ka ta kuɗi suke so. To ku yi mai da shi, ku zauna a duniya har abada. Wallahi tallahi babu maganin mutuwa, ba toshe hanci ba ko toshe kunne da meye da kuka. Kar ku ci amana dan Allah. Akwai mai cin amana da yake ya fi wanda aka bashi gadin shugaban ƙasa sharri, shine mugun malami. Wala mugun malami sai ɓata ƙasa shi ɗaya. Akwai wani mugun malami a Kano, an zo ana ta ƙoƙarin yadda za a yi a sallar juma'a, sai ya zo ya ce, "A ku daina sa goshin ku a ƙasa, kar ku je ku sassano fatalwa." To wannan bai yi ridda ba? Ina amfanin karatunsa? Sun faɗa ko ba su faɗa ba? Ƙasa ƙasa, gidan gwamna na gidan gwamna suka dinga zuwa 'yan tsalle-tsallen nan suna cewa ka ce kar a yi juma'a. Ai za a tsaya da kowa da kowa gaban Allah. Wallahi wallahi lashe-lashen nan naku wallahi ba zai haifa muku ɗa mai ido ba. Wallahi ina gayyatar ku zuwa ga tuba, ku tuba kada ku makara. Kuna da cikin zani ne ko kuna da cikin zanin ma in ba Allah ne ya baka baya za ka samu. Ya za ku dinga sace mutane kuna ce za ku je ku kai su wanke Ka'aba? Ya za ku wa matan mutane duka ku ce za ku fitar musu da aljani? Wane ne masiba? Ina almajircin ka tun da ka zagi malamin ka, ka zagi malamin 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 ka? Wani irin karatu ne kuka yi? Yanzu jama'a, me za a yi da Shi'a? Me za a yi da Shi'a? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk duniyan nan al'umma musulmi kam in an tara, wato aka sa imanin mu duka akan hannun sikeli ɗaya, aka sa na Sayyidina Abubakar akan hannun sikeli ɗaya, ya ce na Sayyidina Abubakar zai rinjaya. Sai Shi'a ya zo ya ce zai baki keken ɗinki ko zai baku zanin leshi ko zai baku kaza, amma fa sai kun zagi Sayyidina Abubakar, sai kun zagi Sayyidina Umar. Kai, wancan ra'ayi akwai mugun ra'ayi.
Kare mu.
Allah ka keɓo bayi. Shi'a ba kyau. Zagin wanda Allah ya yarda da shi, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu. Ya wani zai zagi Sayyidina Abubakar ya girma? Da Allah ku kiyaye Shi'a. Kuna ji kuna gani wasu na kafa kafa wa an goyi wai an sa wani guri wai ana sayar da kwanuka arha dan matar ka ta shiga Shi'a ta zagi Sayyidina Abubakar. Wannan wani irin kwanuka ne? Kai ku wai yan agaji wani aiki kuke ne? Ku je ku gaya wa security. Shi'a suna kakkafa unguwa suna kulla sharri. Aka ce, a to kai da kake ce haka, manya ma ba sun yarda da su ba. Ya ce ba su san su ba ne.
Kwarai kuwa.
Ai za su gane, in Allah da za su gane. Mu taya shugabannin ƙasar mu addu'a. Allah ka ɗora shugabanninmu akan gaskiya. Allah ka taimaki shugaban ƙasa Buhari. Allah ka taimaki gwamnonin Najeriya. Allah ka taimaki 'yan sandan Najeriya. Allah ka taimaki 'yan majalisar Najeriya da na duniya gaba ɗaya. Allah ka kwato mana Maka. Allah ka buɗe mana haramaini. Allah ka buɗe mana masallatanmu. Allah ka buɗe mana gidajenmu. Allah ka buɗe zuciyoyin shugabannin musulmin duniya duka su gano wajabcin aikin haji, su gano wajabcin sallar juma'a. Allah sarki, to me yasa an ce su gano? Sun manta. Wallahi sunan su ya shiga tarihi. Wallahi wani an san yayi yawo ya ce a daina sallah. Ba dan Allah mai karɓar tuba ba, wannan da ya halaka. Maza maza ka tuba, in ba haka ba da kai da yaudarar taka za ka sha wuta a lahira. Muna fata ka tuba. Mun zo kun ɗauki mutane kuna ɓadda su, ko kuma wata waya yana jan baki kakar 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 kakar, wai zai nuna inda wai ba a asham, wai zai nuna wai inda wai kowa shiga ƙarƙashin gado a bashi maganin mutuwa. Har ƙarya. Walau kuntum fi burujin mushayyada, wallahi sai
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم
To ya isa. Insha Allahu ma fasarta wani mako don kar mu wuce inda kace a tsaya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.